Kahin yayi maka. Kamar yadda musulunci ya karantar da mu ka'idar sallama. Na ɗaya, manzo Allah ya ce wanda yake saman abun hawa mai tahiya ƙasa, wanda yake sama abun hawa shike mai sallama. Kana tahiya ƙasa, wani na saman jaki, ko yana saman doki, ko yana kan saman raƙumi, ko kan keke, ko kan mota, ko kan moto, shi da ke saman abun hawa shi zai maka sallama. Wanda ita ce ka'ida ta musulunci. Shi kuma mai tahiya wanda yake ƙasa, in ya zo ya huce ga mutanen da ke zaune, shi zai musu sallama, ba su ba za su yi mai sallama. A tunda shi ya zo hucewa, shi yake ƙasa ya isko su zaune, su kuma sai ya musu sallama, sai su ainihin maida mai. Wajen maidawa ɗin nan, idan mutum guda ya maida ya isa, ba dole ba ne in kai sallama ga jama'a kowa sai ya amsa. A in mutum guda ya maida ya isa. Sannan jama'a masu yawa idan suka haɗu da jama'a 'yan kaɗan, su waɗanda ba su da yawa su ke ma masu yawan sallama. Wannan ita ce ka'idar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar hadisan da suke cikin Bukhari da Muslim. Haka Annabi ya karantar da mu cewa yusallimu as-saghiru 'ala al-kabir, yaro ƙarami in ya gamu da babba shi ke mai sallama. In ka gamu da mutum wanda ya girme ka, ya tsohe ka a shekaru, kai da kake ƙarami kai za ka fara mai sallama kafin shi babban ya ainihin yi maka sallama. Sai abin da ya sha yin sallama ga waɗanda ba musulmai ba. Wanda duk ba musulmi ba haramun ne kai mai sallama. Annabi ya hana, ya ce la tabda'u ahlal kitab kuma la tabda'u al-yahuda wan nasara bis salam. In kaga kirista, kaga ba nasare, kaga ba yahude, kada ka fara ce mai assalamu alaikum. Wannan an hana ka kai mai sallama na farko kenan. Na biyu, idan akwai buƙata ko kaga wata maslaha wadda za ta sa ka gaida shi, kana iya ka gaida shi amma ba da sallama ba. Kana iya kai mai bonjour ɗin shi ko bonsoir ɗin shi ko ina kwana ko ina, shi ya cancanci haka. Saboda me? A matsayinka na musulmi an hana kai mai ka fara mishi sallama. Na biyu, idan ya zamanto kahiri yayi maka sallama a matsayinka na musulmi, kahiri yayi ma sallama, a nan za a duba idan sallama yayi maka ingantacciya wadda ake yi a musulunci, assalamu alaikum, bai canza ta ba, to kana iya maida mai, ka ce mai wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wajen maida. Amma in yayi sallama wadda baka gane ba daidai yayi ta ko kuskure, ko kuma yayi ma irin yadda Yahudawa suke ma annabi, sai su ce ma annabi assalamu alaikum. In ka ji assalamu alaikum sai ka ji kamar an ce ma assalamu alaikum ne, su kuma shi kuma assamu ita ce mutuwa, sai su biyo su ce ma annabi assalamu alaikum, wai mutuwa ta tabbata ga annabi. Sai annabi ya ce wa alaikum, ku ma ta tabbata a kanku. Dan saboda kaidar innaka mayyitun wa innahum mayyitun, annabi zai rasu ma za su rasu. Da haka idan kahiri yayi ma sallama wadda baka gane ba, sai ka ce mai wa alaikum. In ta ƙwarai ce za ta koma mai, illa lalace ma dai can a saman kanshi. Yana daga cikin abubuwan da suka shahi sallama, idan musulmi ya biyo ya isko jama'a a cakuɗe da musulmai da kahirai suna zaune wuri guda, ko kuma kahirai ne amma akwai musulmi a cikinsu, to a nan kana ake musu sallama. Saboda mai? Saboda akwai musulmi cikinsu, saboda musulmin nan ko saboda musulman nan a lokacin za ka yi musu sallama, ka ce musu assalamu alaikum. Yana daga cikin ababen da musulunci ya hana, in ana sallama ba a lankwasawa, ba ka sunkuya kai ko kanka ba za ka mai da shi ƙasa ba, ko kuma yadda za ga in wani zai gaida ka sai ɗan yayi ƙasa ko sai ya ɗan yi doro, sai ya ɗan sunkuyo, za a gaida malam sai an ɗan duka, wannan haramun ne musulunci. In za a gaida mutum ka tsaya zar, haka musulunci ya karanta. Babu wanda ake durƙusa ma ko a lankwasa ma ko a sunkuya mai, Allah kare ake ma wannan. Shi yasa yana daga cikin miyagun al'adu wanda mutane suke yi, idan yaro ya gamu da malamin shi, sawa'un na boko ko na addini, sai yaro ya rungume hannu haka, sai ya dan durƙusa ko ya dan lankwaso, ya ce bonjour mai sai ko assalamu alaikum. Wannan haramun ne, bai halatta ba. Ka tsaya tsaf kai ma mutum sallama. Sunna ta biyu ka bashi hannu. Wannan shine musulunci ya karanta. Da haka babu lankwasawa ko durƙusawa ko sunkuyawa ga wani, wannan Allah kadai ake yi ma haka. Kamar yadda yana daga cikin ababen da musulunci ya karantar game da sallama, tashi saboda wani mutum ya zo sai a tashi tsaye saboda shi. Wannan yana da ɓangaruruwa guda uku. Ɓangare na farko, mutum ne ya hito da balaguro ko ya zo gidanka, sai ka tashi ka tarbe shi, ka tashi ka tarbo shi don ka zaunar da shi, ko ka tashi don ku gaisa, wannan baya da laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saba idan Fatima ta zo, yar shi kenan, sai ya tashi ya tarbe ta, ya kama hannunta har ya zaunar da ita. Kamar yadda Talha ibn Ubaidillah Lokacin da Allah ya karɓi tuban Ka'ab, wanda Ubay ibn Ka'ab kai, lokacin da Ubay ibn Ka'ab ya ainihin bai je yaƙin Tabuka ba, da Allah ya karɓi tuban shi, lokacin da ya zo masallaci, Talha ibn Ubaidillah ya tashi tsaye ya rungume shi suka gaisa. Da haka in ka tashi ne dan ka tarbi mutum, ko dan ka zaunar da shi, ko dan ku gaisa, wannan baya da lahiya musulunci. Wannan na farko kenan. Na biyu, mutum ya shigo a tashi a yi tsaye tsaf, kamar yadda in mushe ya shigo cikin class kawai sai elef su tashi tsaye, ko kuma a mashara'anta idan alƙali ya shigo kowa sai ya tashi tsaye, ko in minista ya shigo kowa ya tashi tsaye, prefesa hito sai ya tashi tsaye, wannan haramun ne. Babu wanda ake tashi tsaye saboda ka shigo, wannan haramun ne. In ka jima kana son a tashi tsaye saboda kai, hadisi sahihi cikin Tirmidhi, annabi ce ka kama kujerarka ta jahannama tun a nan duniya. Man ahabba ko man sarrahu an yatamassala lahu ar-rijalu qiyaman falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda yake son in ya shigo a tashi ai tsaye saboda mai girma ya zo, annabi ya ce to ya kama kujerar ku ta tun duniya saboda dan wuta ne. Wannan haramun ne, musulunci bai yarda da shi ba. Shi bai halatta ya ce a tashi in ya shigo ba, in ma ya ce ai mai kai zamanka, saboda ba a yi mahalitta biyayya cikin abin da Allah ya haramta. Komi girman mutum yana da girman shi, a girmamar da shi, amma abin da Allah ya haramta ba a yi ma mutum shi saboda wai kai kana da girma. Saboda girmanka a duniya ma ba kowa kai girma ba, balle a kwatanta girmanka da girma Allah madaukakin sarki. Anas ibn Malik yake cewa annabi ya yi kowa daraja, ya yi kowa kima, amma annabi ya zo a wuri ba a tashi, saboda yana kyamar haka, baya son in mutum ya zo a tashi. Tsayuwa ta uku shine mutum yana zaune sai wani ya zo ya tsaya kan shi saboda girmamawa. Wannan tsayuwar iri biyu ce. Idan an zo an yi tsaye bayan ka saboda ana gadin ka, kamar yadda ake samun jami'an tsaro sukan tsaya kan waɗansu daga cikin manya saboda gadi, saboda tsaro, wannan baya da laifi. Amma kawai saboda girmamar da mutum cikin kwanciyar hankali, ba tashin hankali, lahiya kalau, in kana zaune saboda kana sarki ko kana wani babban ma'aikaci ko kana malami, kawai wani ya zo ya tsaye saman ka, wannan shi ma haramun ne. Hadisi a cikin Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku girmamar da ni irin yadda Rumawa suke yi. Ɗaya daga cikinsu yana zaune, wani zai zo ya tsaya kan shi saboda babi na ainihin girmamarwa. Sannan abu na ƙarshe, yana da cikin abin da musulunci ya karantar, in kuka gaisa ku da mutum kuka yi sallama ka ba shi hannu. Amma a yau za a ga mutane akwai yadda wai sun yi ƙarhin ka ba su hannu, sai dai in ka zo kawai ka ɗan sunkuya kai ko kuma ka ɗan durƙusa saboda shi babban mutum ne. Da haka a musulunci babu wanda ya daraja, babu wanda ya daraja annaba da manzanni, bayan su ba wanda ya daraja sahabbai, amma annabi yakan gaida da mutane, ya ba su hannu su ba shi hannu, ba a durƙusa ma annabi, ba a sunkuya mai, hannu da hannu yake ba mutum. Sai dai in ka isko mutum a zaune sai ka zauna don ka gaida da shi, ku daidaita ku da shi, wannan baya da laifi. Amma in yana tsaye, a tsaye za ka gaisa.